Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 242. A wannan karon kuma ma dai za mu tattauna game da kashe ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai ko mafi girman sojojin Isra'ila mai suna Kanal Hassan Daksa, wanda aka ce ma tun da aka fara yaƙin Gaza ba a kashe wani babban soja mai riƙe da babban mukami irinsa ba a cikin wannan yaƙin. Na'am, gabanin shi an riƙe wasu kanal ɗin, amma ba wanda ya kai girman mukaminsa, ba wanda ya kai ƙwarewarsa da hazaƙarsa da jajircewarsa da ƙarfin kishin gwamnatin Isra'ila, wanda ya taka rawar gani hatta a yaƙin Lebanon shekara ta 2006, har sai da ta kai ga an yi decorating ɗinsa, an zo an masa fulawoyi, an makala masa fulawoyi, an girmama shi, an karrama shi saboda bajinta dai a yaƙin Lebanon a shekara ta 2006. Ya kutsa ya kukuwa da yawa, ya yi tarayya a cikin kisan kiyashi wanda aka yi wa Falasɗinawa a Gaza, kasancewar bataliyar da ya jagoranta, ko mu ce ya jagoranci bataliyoyi masu hatsari a baya waɗanda suka shiga Gaza, har ta kai ga ya ƙarshe ya jagoranci bataliya ta 401 wacce ta je Gaza da nufin ganin bayan Hamas. Tun bayan sati 2 da suka wuce aka naɗa shi a wannan mukami, zai je ga bayan Hamas, ƙarshe kuma Hamas ɗinsa ga bayan shi a cikin wannan yaƙi, wanda hakan ya tashi hankalin Isra'ila, ya tashi hankalin manyan irin su Yoav Gallant, ya tashi hankalin hatta tsohon firaminista na Isra'ila, sai da ya magana da sauran manya-manyan dakaru. Wannan soja, kamar da muka faɗa, shine mafi girman soja ya kashe. Dole ne mutuwarsa za ta ɗauki hankali, musamman an kashe shi ne bayan kashe Yahya Sinwar. Na ɗaya, yaya aka kashe wannan soja? Na biyu, sunansa zaka ji an ce Ahsan Daksa, yayi kama da suna irin na musulmai. Abin mamaki, wannan sojan Isra'ila, za ku sha mamaki idan na ce muku yana intisabi zuwa ga wata aƙida wacce take da alaƙa da shi'anci da kuma musulunci, ya kuma raba da su ta wata fuskar. Na san tun wani zai fara jin kai a raina ce so nake yin suka ga shi'a, ba haka ba ne ba. Ina son faɗi haƙiƙanin waye shi wannan sojan Isra'ila, wanda ta wata fuskar a iya cewa ɗan shi'a ne, ta wata fuskar a iya cewa Bayahude ne, ta wata fuskar a iya cewa kafiri ne, arne ne. Idan an yi wani juyin kuma ma ana iya cewa musulmi ne, to amma kuma aka wani juyin ba ɗan shi'a ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, kawai zallar arne ne. Duka waɗannan maganganun za mu yi magana akan su, kasancewar ya fito daga cikin wata ƙabila wacce take ta musamman, ta kuma siffantu da wasu ɗabi'u: musulunci musulunci, shi'anci shi'anci, yahudanci yahudanci, kiristanci kiristanci, ga su nan dai. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Da farko, waye Ahsan Daksa, sannan menene mukamin sa, sannan dan wani gari ne, sannan yaya aka yi aka kashe shi? Waɗannan su ne gaɓuɓuwa mafi muhimmanci da ya kamata mu nazarta game da rayuwar shi wannan bawan Allah. A da farko, sunansa Ahsan Daksa, sojan Isra'ila ne mai kimanin shekaru 41, yana da mata ɗaya da yara uku, wanda su ne iya iyalin da ya bari a duniya bayan an kashe shi. Ahsan Daksa ƙwararren sojan Isra'ila ne, jarumi ne da ake sa rai wata rana zai iya zama babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila. Saboda me? Ƙwarewarsa da bajintarsa da kaifin ƙwaƙwalwarsa, ta yadda Isra'ila take ji da shi ji na musamman. Kasancewar a yaƙuƙuwan da ya kutsa Gaza ya yi bajinta, ya yi tarayya wajen kisan kiyashi ga mata da yara ƙanana tare da rusau. Zai wahala Isra'ila ta jagorantar da shi a wani yaƙi ba ta yi nasara a wani yaƙin ba, saboda yana da ƙwaƙwalwa sosai da sosai. Kai, saboda fikirarsa, bayan an kashe shi, Yoav Gallant, ministan tsaron Isra'ila, ya karrama shi, ya yabe shi, inda ya wata magana har sai da ta kai ya kamanta shi da Mark Dubonnet. Abin da Yoav Gallant yake cewa shine, wato Isra'ila ta yi asarar babban kwamanda mai jajircewa, shugaba ɗaya wanda ya sadaukar da rayuwarsa da aikinsa domin bayar da tsaro ga ƙasarmu. Mutum ne mara tsoro, Allah ya sa ya zama abin koyi ga 'yan ƙasarmu. Daga nan gurin sai ya ce bari ya sa masa albarka ta hanyar kamar tunawa da ainihin Mark Dubonnet, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan mutane a duniya. Shi wannan Mark Dubonnet ɗin, wanda babban jami'i ne na ƙungiyar FDD, wacce ƙungiya ce mai zaman kanta da take ba da tsaro ga manufofin demokuraɗiyya. Ƙungiyar da ta sa ido sosai game da shirye-shiryen Iran na mallakar nukiliya, tare da sa ido game da alaƙar Rasha da Iran, game da yin wallafe-wallafe na tona asirin alaƙar da ke tsakaninsu. Saboda hatsarinsa sai ta kai ga Iran ta sa masa takunkumi, ita ma Rasha ta sa masa takunkumi, ba zai shiga ƙasar ta ba. Ya yi aiki da gwamnatocin Amurka, Barack Obama, Trump da sauransu, manya-manya har da su Bush, duk ya ba su shawarwari cikin abin da suka shafi yaƙi da siyasa da tattalin arziki. Shawarwarinsa suna tasiri saboda kaifin basirarsa da tsananin hangen nesansa. Suka ce zai wahala wannan mutum Mark Ya ba da wata shawara ko ya hango wani abu da Iran za ta shirya ba tare da ta sani ba ko bai bata zo ta shirya din ba. Yana auna kai komin Iran kai tsaye, duk abin da Iran take shirin yi zai iya gaya wa shugabannin Amurka da na Isra'ila ga abin da Iran take shirin tun ma nan da shekara kaza. Ba gaibi ya leƙa ya gano ba, kaifin ƙwaƙwalwa ne, intelligent ne sosai. Zai tsaya tunani tunda tai kaza kaza ne, lissafi ne kawai. Tunda Iran tai kaza kaza zai iya faruwa, in tai kaza kaza take nufi. Ƙarshe yakan fitar da sakamako ya ce Iran tana shirin yin kaza kuma ƙarshe kaza ɗin zai kasance, saboda tsananin kaifin ƙwaƙwalwa da hangen nesa da ainihin iya bibiya da ainihin iya tsotso bayanan sirri daga wanda ya sa wa ido. Saboda haka ana ji da shi a duniya. Ya yi wallafe-wallafe, marubuci ne, shahararre ne, duniya tana ji da shi ƙwarai da gaske. To wannan mutum Mark Dubowitz da shi wato Yoav Gallant ya kamanta Kanal Ahsan Daksa, ya kamanta shi da shi saboda mai kaifin kwakwalwarsa da zurfin tunaninsa. To saboda haka mutuwar Ahsan Daksa ba karamar bulala bace ga ƙasar Isra'ila. An kashe mata sojan ta mafi tsada, bayan kasancewarsa soja mafi tsada yana cikin haziƙan mutane mafi girma waɗanda ake ji da su. Mukamansa shine Kanal kamar da kuka sani, a Kanal Ahsan Daksa. A Kanal a wajen sojoji ya ɗara Lieutenant Colonel, ya ɗara Lieutenant Colonel amma bai kai Brigadier General ba, yayin da shi kansa Lieutenant Colonel ya ɗara Major. To kaga kenan Colonel ya ɗara Lieutenant Colonel, ya ɗara Major wane shi matsayi ne na ainihin wato sojan da ya kutsa, baya kaiwa matsayin Colonel sai sojan da ya kutsa ainihin wato ya kokuwa da dama, ya jagoranci yakuwa da dama, ƙarshe zai kai matsayin Colonel. To a matsayin Colonel ɗin yana iya jagorantar rundunar da take brigade ce da take kunshe da bataliyoyi daga 2 zuwa 3, wanda adadin waɗannan bataliyoyi an ce yana iya kaiwa kimanin mutum 2,000 zuwa 5,000. A taƙaice waɗannan bataliyoyi ko da ta zamanto kowace bataliya, idan bataliya biyu ce tana iya kunsar Allah adadin sojoji mutum 1,000. Idan bataliya biyu ce kowace za ta iya ɗaukar wato ko soja 1,000, in ka haɗa duka zai ɗauki sojoji 2,000. Idan bataliya uku ce za ta iya ɗaukar wato adadin sojoji kimanin 5,000, wato zai iya ɗaukar sama da 1,000, kamar irin 1,200 ko da 250 ko kuma zuwa 1,500. Almuhim, Kanal yana iya jagorantar bataliya wacce take da kunshe da sojoji akalla daga 2,000 zuwa 5,000. Yayin da bai kai brigadier janar ba wanda yake iya jagorantar wato brigade ɗin da yake kunshe da rundunoni da dama, akalla sojoji sun kai guda 10,000 zuwa 30,000 a ƙarƙashin brigadier janar. To shi wannan soja yana dab da ya zama brigadier janar, sannan ma ana hasashen ƙarshe zai iya zama shine wato babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila wataran, saboda tun da ya fara yaƙi, tun da ya taso yana kurtunsa yana soja yake ta samun mukamai yana ta sama, saboda ƙwarewarsa a yaƙi Isra'ila tana ba shi girma sosai da sosai. Sai ake ganin kamar zai kai wancan mataki, amma bisa kulafucin ƙoƙarin sai an ga bayan Hamas, ƙarshe dakarun Hamas suka halaka shi. Wanda Faizu Duwairi mai fashin baki a shafin Al Jazeera yake cewa dakaru na Al-Qassam wannan ya nuna cewa ba mutane irin na ɗabi'a ba, wasu irin mutane ne da sun saba wa irin mutane da aka sani, mutane ne ba kamar mutane, ma'ana mutane ne da Allah ya musu baiwa, suna kunshe da wata irin zuciya wala Allah saboda yawan karatun Qur'ani da riko da ta'alimul Islam da koyi da ɗabi'u na annabawa da sahabbai, sun zama wasu irin mutane na daban da suke rayuwa a wannan ƙasar, ba irin mutanen da suke rayuwa da dakarun Al-Qassam da sauran bataliyoyi na Hamas. Saboda ya ce mutane ne da aka rusa biranensu, aka rusa gidajensu, suke rayuwa tsakanin baraguzai, wanda duk wanda aka yi haka za kamar an ga bayansa, amma kuma hakan bai hana su su yi amfani da makamai masu ƙarfi waɗanda suke da ƙarfin tasirin da ya wuce sanin waɗanda ma suke da gwamnatoci, suke da sojoji da tsaro da sauransu ba. Haka zalika waɗanda suke yaƙi da su wata ƙasa ce da ake ganin tana da yawan makamai, manyan ƙasashen duniya, Amurka, Ingila, wace ƙasa ce, duka suna tare da su. Ƙasashen duniya suna ƙarfafa su da jiragen yaƙi da komai, amma kuma dakarun Falastinawa suke cin nasara akan su. Wannan ba komai ke nuna ba sai kasancewar me waɗannan mutane ne ba mutane ne irin na al'ada ba. Haka zalika za ka samu ainihin Yahya Sinwar wanda aka kashe, wanda ɗaya ne daga cikin mafi ban mamakin mutane a wannan duniyar da aka taɓa samu, ya hau sahun jarumai da aka yi a duniya waɗanda ba a yi irinsu ba, wanda aka kashe shi muqbilan ghayra mudbirin, yana mai fuskantar abokan gaba ba yana mai guduwa ba. An kashe Yahya Sinwar a filin daga a daidai lokacin da Isra'ila take sa ran yana ƙarƙashin ƙasa, yana rayuwa a cikin gidan ƙasa, sai gashi ya mutu a filin daga yana jagorantar sojoji ana yaƙi da Isra'ila. An kashe shi a gurin da babu wasu sojoji da suke kewaye da shi, sabanin Benjamin Netanyahu wanda yake rayuwa a bataliya na goyon bayan bataliya, bataliya na bayan bataliya, kala kala suna gadin sa, waɗanda motoci sai ta riske su shi kuma ya sha. Amma shi Sinwar yana iya rayuwa duka tsakanin mutum biyu ko ɗaya, wani lokacin ma shi kaɗai a filin daga kamar yadda sauran mayaka suke. Wannan yana nuna cewa waɗannan mutanen wasu mutane ne na daban, Rayuwarsu tana komawa ne irin zamanin can sahabbai da lokacin ainihin jarumai na farko da suka yi yaƙuƙuwan musulunci. Wannan zai iya gaskata ma abin da wasu daga cikin malamai ke faɗi na cewa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato me alƙiyama ta tashi ba, ko kuma wasu al'umma ba za su gushe ba, wata ƙungiya ba za ta gushe ba, ko wasu jama'a daga cikin al'umma ta ba su gushe ba, suna tafiya akan gaskiya, Allah na taimakon su, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba. Waɗannan mutane wasu daga cikin malamai sun fassara su da cewa su ne mutane a Falastinawa da suke gwagwarmaya. Akwai wanda suke wannan fassara saboda duk wani zamani in ya zo har zuwa yau zaka tarar cewa ainihin wato kullum a cikin gwagwarmaya suke. Kullum bayan Allah ne waɗanda suke tafiya a cikin gwagwarmaya, duk da ana ƙoƙarin wasu su rushe tafiya su ce ba tafiya ce ta jihadi ba, ba cewa ce ta musulunci, to amma yanzu a duniya kamar wanda yake iya yi da su da musulunci kamar su babu. Babu. Kuma Allah ya ce ba zai gushe ba, ana ta tafiya dole da akwai su a duniya. To tun da suke dama su a haka suke. To da wannan ne wasu malamai ke ganin cewa su ne waɗannan mutanen da manzo Allah ya kira su suna Ta'ifatul Mansura, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, dan ishara da cewa za a saba musu, wani ma zai ke ganin ba jihadi suke ba, amma a hakika ba ka isa ka nuna wani wanda yake jihadi wanda wasu ba. Ita kanta Saudiya sai ka nuna wani irin jihadi take a yanzu, in banda abubuwa da munafincin demokuraɗiyya da ta jefa a diplomasiya da ta jefa kanta. Almuhim, yanayin waɗannan mutane ya nuna ba mutane ne na al'ada ba, kamar da Faizu Duwairi ya faɗa. Abin da nake so in kai gare shi shine an kashe Kanal Ahsan Daksa a daidai lokacin da Ahsan ɗin yake ganin zai iya ganin bayan waɗannan bayan Allah a cikin Gaza. Za mu yi magana akan wato ko yaya aka kashe Ahsan Daksa da ƙarshe. Bari mu koma kan ƙabilarsa, daga wani gari ya fito. Ahsan Daksa, kamar da muka faɗa, ƙwararren sojin Isra'ila ne wanda ya fito daga birnin Daniel Carmel daga yankin Haifa. Yana ɗaya daga cikin garuruwa da ke yankin Haifa. Ya fito ne daga wani gari da ake kira da suna Durus, wanda gari ne da yake tikewa zuwa ga wata ƙabila, kuma ita kanta wannan ƙabilar ita ce ma ta sa alaƙarsa da ƙabilar ce ta sa ma muka tsaya muka faɗaɗa magana a kansa da yankinsa da sauransu. Mutanen garin Durus da wannan ƙabila suna cikin manya-manyan mutanen da suke bawa Isra'ila gudunmawa, musamman kasancewar suna da yawa a yankin Haifa. Da yawa Durus ɗin da ke yankin Haifa suke shiga aikin soji kuma suke bajinta a cikin sojojin Isra'ila. Gabanin shi wannan, a watan Nuwamba da ya gabata an kashe Salman Habaka, shi ma kanal ne, lieutenant kanal ne, kaga bai kai wannan ba mukami da ɗan kaɗan. Shi ma an kashe shi a gwagwarmaya da Falastinawa, wanda yana jagorantar bataliya ta 53, shi ma haka aka kashe shi a zirin Gaza. To saboda haka wannan kabila tana da tasiri sosai a yaƙin Isra'ila, duk da yake ba a iya Haifa suke ba, akwai su a wasu sassa na Isra'ila, ko ba ma a iya nan suke ba, har a cikin Lebanon da wasu yankuna na Falastinu akwai wa'annan kabilan na Durus, kasancewar Larabawa ne suna magana da harshen Larabci. Shi kansa sunansa zaka ji sunan Laraba ne, Ahsan Daksa, suna ne na Larabawa. Abin takaici, wannan kabila za ka ganta da shiga irin ta musulmai. Bari in saka muku hotuna na manyan kamar malaman addinin da yake bi. Muna iya ganin su gashi nan da shiga kamar ta musulmai, kamar Misrawa haka, gashi nan da rawani da komai. Manyan suna da gemu. Waɗannan mutane suna alakanta kansu da wato kamar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasallam. Suna da biki na musamman wanda suke a ranar 27 ga watan April da sunan Maulidi na Annabi Shu'aibu. Aka san Maulidi da ake yi wa Annabi Isa 25 ga watan November, Disamba ne ko a watan 25 Disamba Kiristoci suke yin bikin haihuwa Annabi Isa, kamar da wasu daga cikin musulmi suka kwaikwayo wannan ɗabi'a, su kuma suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal. Da su kuma waɗannan Durus suna yin maulidin Annabi Shu'aibu, suna jingina kansu da shi, suna tsarkake shi, suna daranta shi. To waɗannan mutane wani abin mamaki, suna ɗauko mafi yawan aƙidunsu ne daga aƙidar Ismailiya. Suwa Ismailiya wata firƙa ce ta 'yan Shi'a waɗanda ake ce musu 'yan Batiniya. Shi yasa kai tsaye malamai ke cewa Durus gaba ɗaya 'yan Shi'ar Batiniya ne. Saboda suna yin imani da samuwar Allah, suna cewa su muwahhidun ne, masu kaɗaita Allah ne. Suna cewa ba su yarda Allah yana da kishiya ba, Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, shi ke kashewa, shi ke rayuwa, shi ke gudanar da komai, babu wani abu na tasarrufi da yake a hannun ababen halittu, kuma hankalin ɗan adam bai isa ya riski girman Allah ba. Suna faɗin wannan. Sai dai kuma suna cewa kuma sun yi imani da Qur'ani, amma kuma Qur'anin nan da suka yi imani da shi suna cewa da zahiri yana da baɗini, sun yi imani da baɗinin suna watsi da zahirin, kamar wasu abubuwa ne na shari'a kawai da aka dan a mutane wayo, ilimin baɗinin shi suke tafiya a kai. Yayi kama da aqidar haƙiƙa da shari'a, aqidar sufanci. Kun san sufaye yan ɗariƙa suna da wani aqidar shari'a da haƙiƙa, suna ce shari'a kamar wani abu ne na wayo aka yi wa mutane don su gano akwai Allah, don a zauna lafiya, amma baɗinin shine ilimin haƙiƙa din, kawai za a gane komai Allah ne, Allah kuma da abin daidai ne, suna aikata abin da suka dama. Yan haƙiƙa kenan, suna cewa komai Allah ne. To wannan aƙida ta yan haƙiƙa tana da alaƙa da aƙidar yan baɗiniya.
Abin mamaki, Durus har sallah suna yi, suna karatun Fatiha a je ƙarshe su ce amin, amma kuma sallar su ta bambanta sosai da irin tamu, akwai abubuwa da yawa na bambance-bambance. Daga cikin waɗannan bambance-bambance, rashin lokacin sallah. Su a wajensu kawai sallah da sanda mutum ya ga dama ya je ya yi.
Ba ta da wani tsayayyen lokaci. A ganin su hakan kamar wani girmama Allah ne, suna ganin ba za a warewa Allah wani lokaci da za a bauta masa ba, sai dai mutum ya bauta masa duk sanda ya ga. Wannan fa tare da bambance-bambance a tsakanin su, domin a cikin su akwai waɗanda har sallar jami'i suna yi, ma'ana sukan yi sallah cikin masallaci kamar irin namu kuma su yi jami'i, amma kuma za ka ga abubuwan ban mamaki waɗanda sun ci karo da musulunci. Sannan uwa uba, daga cikin muguwar aƙidar waɗannan mutane suna da aƙidar tanasukhul arwah, wato idan mutum ya mutu zai dawo. A yau idan mutum ya mutu, a lokacin da ya mutu kuma ba a jima ba za a haifi wani jariri a ranar a wani garin ko ma a garin shine ya dawo ta wannan sikar, wato aqidar raja'a wacce wasu daga cikin Shi'a suke kudurcewa da mabiya addinin Hindu. Ba shakka wannan kafirci.
To waɗannan Duruz ɗin su ne haƙiƙanin 'yan baɗiniya a wannan lokacin. Duka aƙidunsu suna ɗauko su ne daga mafi yawa daga cikin aƙidar Ismailiyya, waɗanda suke jingina kansu zuwa ga Ismail ɗan gidan Ja'far Sadiq. Bayan mutuwar Ja'far Sadiq akwai rikici da aka yi tsakanin 'yan Shi'a, wato akwai waɗanda suka ce ai wanda zai zama khalifan Ja'far Sadiq ɗansa Ismail ne, Ismail shine zai zama ainihin khalifansa, yayin da wasu suka ce Musa al-Kazim shine. Waɗanda suke cewa Ismail ne sai aka ce ta Ismail ya mutu tun kan babansa ya rasu. Duk da haka dai suna ƙudurta cewa shine khalifa. To su ne suka zama 'yan Shi'a Ismailiyya, suke da miyagun aƙidu, wa'incan kuma su ne 'yan Imamiyya. To sai dai akwai saɓani hatta tsakaninsu. To wa'incan 'yan Ismailiyya ɗin su ne waɗanda aƙidunsu suka waɗannan mutanen duk suka ɗebo aƙidunsu daga wajensu. A baya mun yi tsokaci game da 'yan Ismailiyya, muka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na magana akan su yana cewa munafikai ne zindiƙai, sabanin 'yan Imamiyya da yawa daga cikin su musulmai ne, ba munafikai ba ne, ba zindiƙai ba ne, musulmai ne zahiri da batini. Wancan Ismailiyya na ambaci cewa Muhammad bin Yaqub al-Kulaini dan Shi'a mai littafin Al-Kafi, Rawdatu min al-Kafi, Usul min al-Kafi, wanda yake da littafin mujalladai, wanda yake cike da cin mutunci wani lokacin ga sahabbai da wasu abubuwa ma na zandaka. Duk da ɓannar Muhammad bin Yaqub al-Kulaini sai da ya risala mai suna Ar-Raddu alal Qaramita, su ne da 'yan Ismailiyya, yana musu martani.
Na'am, kamar yadda muka bayyana a baya, da Qaramita da Ismailiya duk ƙungiya ɗaya ce. Duka da Qaramita ɗin da su ainihin Ismailiya dukansu 'yan Ismailiya. Dukansu suna jingina aƙidunsu ko kuma suna riya cewa suna bin Ismail ɗa a wajen Abu Abdullahi Ja'far Sadiq ne. Sai dai inda suka bambanta, su zallar 'yan Ismailiya sun yarda cewa Ismail ya rasu, sai dai imama za ta kasance a cikin 'ya'yansa, sai zamanto shine imamin su wanda suke bi da 'ya'yansa, kamar da 'yan Shi'a Ithna Ashara Imamiyya suke ganin imama za ta kasance a cikin iyalan Husaini. To daga cikin jikokin Husainin suna ganin imama tana nan a cikin Ismaili, a 'ya'yan Ismail. Yayin da su zallar Qaramita suke ganin ma shi kansa Ismail din bai mutu ba, babu maganar imamanci a cikin 'ya'yansa, yana nan bai mutu ba, ya faku ne, kamar yadda su 'yan Shi'a Imamiyya suke ƙudurcewa game da wato Mahdi al-Muntazar. Da haka Ismailiya suna da ra'ayin cewa ainihin Ismail yana nan da ransa, Ismail ɗan gidan Ja'far Sadiq yana nan kuma shine imamin su har zuwa tashin alkiyama. Suna da aƙidu manya-manya, suna cikewa ne zuwa ga Qarmut. An ce an kira shi da Qarmut saboda mutum ne ɗan ƙanƙane, ɗan mitsitsi, ba shi da girma, na da ƙaramin hajami, kamar da na gani a cikin littafin Allamatu Ibn al-Qayyim ne suna Ighathatul Lahfan da jimawa. To daga nan ne za mu gane bambancin 'yan Shi'a Imamiyya da 'yan Ismailiya a fili. 'Yan Shi'a Imamiyya sun tike ne zuwa ga Musa Kazim, yayin da 'yan Ismailiya da Qaramita suke tikewa zuwa ga Ismail, tare da saɓani a tsakaninsu shin ya mutu ko bai mutu ba, imama a cikin 'ya'yansa ne ko akan kanshi ne yana nan a matsayin imami har zuwa tashi alkiyama saboda bai mutu ba. Duka waɗannan bidiyoyi ne da aka kirkiro domin rarraba kan musulmai. Gaskiya shine abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Duk wani wanda za a bi, za a bi shi ne akan abin da ya koyawa mutane na Annabi. Idan nashi kirkiro ba za a bi shi ba kowaye, balle abin da aka kirkiro na ƙarya aka jingina wa. To saboda haka Qaramita su ne mafi sharrin mutane waɗanda hatta 'yan Shi'a Imamiyya suna kafirta su.
Saboda aƙidunsu suna cike da sharri ga addinin musulunci. Suna da suka yi wa musulunci a hari, suka alhazai hari a shekara ta 317, suka ke balle ƙyauren Ka'aba, suka cire tufafin Ka'aba, suka kike ta, suka ɗaura aka, suka ɗauke dutsen wato ko Hajarul Aswad suka tafi da shi ƙasar Ahsa. Sun aikata ayyuka na ta'addanci daban-daban. Wayannan 'yan Ismailiyya ɗin dai su ne Qaramita a cikin abin da ya bayyana a cikin littafan addini. Daga cikin aƙidunsu ma suna ganin salloli biyar da ake yi ana yi ne don tuna da Hassan, Husaini, Ali, Fatima da Muhsin. Suna inkarin yin sallah ana yi ne don ko neman yardar Allah kawai, ita ma kamar bukukuwa ne irin su Maulidi. Daga cikin miyagun aƙidunsu suna ƙudurta cewa kamar wani lokacin ma magana suna kamar inkari ga manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna alakanta annabtar da wanda suke tikewa zuwa gare su. To waɗannan mutanen Ismailiya malamai da sun kafarta su, hatta 'yan Shi'a Imamiyya 'yan Isna Ashara suna kafarta waɗancan saboda zurfin miyagun aƙidunsu. To su kuma Duruz sai suka kwaso aƙidun Ismailiya suka gina ta da miyagun aƙidunsu na Batiniya, suka kuma ɗora wasu abubuwan na kafirci. Daga cikin miyagun aƙidun suna kirarin cewa duk wanda wato shugaba daga gani kawai Allah ne yake bayyana da surar shugaba dan ya hukunci tsakanin bayi. Haka suke kudurcewa. A yau in ka ga kama a ƙasar ka su Tinubu, su a wajen su Tinubu kama Allah ne ya zo da wannan surar. A Isra'ila Benjamin Netanyahu suna ganin Allah ne bayyana da wannan surar. A Saudiya Ibn Salman Allah ne bayyana da su, a ganin su kawai da Allah ne. Kai wannan kafirci.
Wani zai kamar ba buƙatar a kawo wannan ana, amma dole mu kawo saboda shi wannan sojin Isra'ila da aka kashe. Suna ƙudurta wannan muguwar aƙida ɗin. To ƙarshe dai daga cikin miyagun aƙidunsu sai da suka ba su gushe ba suna mugayen aƙidu, suna mugayen aƙidu har sai da suka bar addinin musulunci. Tare suna magana da harshen Larabci, suna sa kaya irin na Larabawa, suna bukukuwa, kai hatta yanka suna yi ne akan hanya irin ta addinin musulunci. Suna jingina kansu da wasu ta'alim na kai ga Qur'ani, suna cewa wannan Qur'anin da kake karantawa suna karanta shi. Suna kiran kansu da muwahhidun, masu tauhidi. Suna kiran kansu da durus, nisba zuwa ga jagoransu wanda ya kirkira aqidar tasu. An ce suna tikewa zuwa ga Hamza ibn Ali. Haka zalika wannan Qur'anin da suke riƙewa suna da tafsirin sa wajen mujalladi 6, a afwan, wato risala ce guda 6, kowace risala ɗaya tana kunshe da mujalladi 3. Wannan littafin suna kiransa da suna Rasailul Hikima, yana kunshe da fassara ta baɗiniya wacce ba sai da kowa ya karanta ba sai manyan malaman su. Ba sa yadda su yi aure ga wani wanda ba mabiyin addinin sa ba, kuma su ba su aura da wani irin yadda Yahudawa suke. Sannan daga cikin aƙidunsu haramun ne a yi mace biyu, sun ce yin mace biyu ya sa cin kamar zaluntar jinsi ne. Da haka su a wajen su sai dai mutum ya auri mace ɗaya, da sauran miyagun aƙidu waɗanda suke da su. Sannan aƙidunsu sun ginu akan aƙidun addinai daban-daban. A cikin aƙidunsu akwai aƙidun da sun kwaso su ne daga Kiristanci, wasu aƙidun daga Yahudanci, wasu aƙidun daga Sufanci, wasu aƙidun daga Shi'anci, wasu aƙidun daga ainihin wato ko aƙidar Hindus. Da suka kwaso waɗannan miyagun aƙidu sai suka gina addinin suke tafiya akai akan aƙidar Durus. Suna yin wata ibada ce da ta ci karo da taka. Amma in ka gansu da gudu zaka ce musulmai. To amma kuma suna da ɓanna kala-kala ta allantar da bawa, cewa Allah ne bayyana da surar bawa. Duka waɗannan aƙidun su ne dai suke zama irin su aƙidar ƴan haƙiƙa da muke ta fama da su a Najeriya. To daga nan gurin zamu gane cewa zaman lafiyar musulmi shine riƙe kitabu wa sunna. Duk wata ƙagaggiyar aƙida mutum ya rabu da ita. Babu abin da zai baka zaman lafiya saboda ka tafi akan tsarin Alƙur'ani bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Haka zalika hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa fahimta ingantacciya daga wajen magabata na ƙwarai. Shi yasa da Annabi ya tashi ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Ku riƙe sunnata da sunnar khalifofi na shirye, ya ce ku kiyaye ƙagaggun al'amura. Kun ga waɗannan mutanen asalin su musulmai ne suka yarda suke cewa ma su ba musulmai ba ne. Kuma hakan ya samo asali ne daga riko daga miyagun aƙidu. Da haka duk mutumin da ya riƙe wata bakar aƙida yau da gobe zai waye gari mana inkarin shi musulmi ne. Yanzu ku duba ƴan haƙiƙa. Daga cikin miyagun aƙidun su idan ɗan haƙiƙa ya ruku zai iya cewa ma shi ba musulmi ba ne. Wallahi zai iya faɗa. Zai iya faɗin cewa shi ba musulmi ba ne, zai iya ce maka wallahi ma shamimtu ra'ihatal islam. Zai iya gaya maka wannan. A da jimawa a baya akwai wanda aka yi mai suna Arin Osezi in ba manta ba a Facebook, wanda ya riƙa ikirarin shi ba musulmi ba ne. Kuma yana da'awar shi shehu ne Allahnsa. Kwanan nan na ga wani ya sa hoto a Facebook yana ikirarin shehu ne Allahnsa. Wallahi duka ƴan haƙiƙa aƙida suna tiƙa ne zuwa ga batiniya, su ne waɗannan durus. Suna da aƙida, suna da alaƙa ƙwarai da gaske tsakanin ƴan haƙiƙa da waɗannan. Amma ƴan Shi'a muna nisanta ƴan Shi'a daga wannan bakar aƙidar ta durus. Saboda mun ji har su da kansu akwai magabatan su rubuta littafi sun kafirta ma asalin inda suka ɗauko aƙidar nasu ne Ismailiyya, waɗanda ɓannan su ma bata kai ta ƴan durus ba. To amma ƴan haƙiƙa waɗanda suke jingina kansu ga Inyas da sauran ƴan haƙiƙa waɗanda suke ƙudurta aƙidar komai Allah ne, ba sa raba maraba da ƴan aƙidar Batiniya 100%, sun yi nisa da addinin musulunci sama da ƴan Shi'a. Wannan dalilin ne yasa na kawo muku wannan mutum ba bayani akan wannan mutum. Wannan sojin Isra'ila ya fito ne daga cikin wannan kabila ta Durus, kuma wannan aƙida ta Durus ita ce kusan duk wanda yake cikin wannan yanki aƙidarsa kenan. To daga nan zaka gane ba abu mamaki ba ne ba ya kasance daga cikin sojojin ƙasar Isra'ila, musamman kasancewarsa daga cikin aƙidunsu akwai Yahudanci din. An ce daga cikin aƙidun da suke itina'i da su hadda aƙidar Sihoniya din. Suna riƙe aƙidu na 'yan Sihoniya. Idan ka so ka iya cewa 'yan Baɗiniya suna iya shiga addinai mabambanta, da wannan ne za a iya cewa Hassan Daksa ta yiwu duk da ban tsananta bincike akai ba, ba Yahudi ne ɗan Baɗiniya. Saboda 'yan Baɗiniya suna da ɓanna mai yawan gaske wacce za ta iya halatta ma addinai daban-daban su yi wahadatul adiyan da sauransu.
To fa daga nan ne ba za ka yi mamaki ba dan ka ji wani daga cikin su yana cewa shi musulmi ne, domin na ga wani daga cikin malaman su an yi hira da shi ya ce su musulmai ne. To amma duka aƙidunsu sun sha bamban da na musulunci. Misali ba su azumi, suna cewa Hamza ibn Ali ya ainihin watsa musu da azumi, sai dai su yi wani azumi ne daban amma ba na watan Ramadana ba, wani azumi ne da yake kama da na Yahudawa. A taƙaice dai Durus sun fi kusa da Yahudawa sama da musulmai. Musamman Yahudawan Sihoniya suna da ƙarfin alaƙa da juna, suna son juna, suna mutunta juna, suna daranta juna. Duk wani munafici da Sihoniya za su yi, Durus suna iya taimaka musu wajen yaƙan musulmi ko Kirista ko ma waye a duniya. Ƴan uwansu ne, tare suke, kusan ma addinin su ɗaya.
Almuhim, Hassan Daksa sunan shi zaka ji ya kama da na musulmai, sannan kabilar da ya fito daga cikin ta kabila ce da take kama da musulmai, amma arna ne kafirai. Babu wani musulmi da yake kallon sa a musulmai, sawa'un musulmi ne sufi ko musulmi ne dan Shi'a ko musulmi ne ahlus sunna. Magana da ne akan cewa sau ya rabu Shi'a, hakan ba yana nufin shi dan Shi'a isna ashara imamiyya ba ne ba.
Wannan shine abin da nake so kai gare shi. A abu na ƙarshe shine ya aka kashe Ahsan Daksa. Yanda rahotanni suka zo daga wajen Isra'ilawa da kuma su kansu Falastinawa ɗin suka yi kisan. Ahsan Daksa ya kutsa wannan yaƙi a yankin Jabaliya, kuma ya je tare da wasu tankoki mudarra'ai, kasancewar bataliyar da yake jagoranta bataliya ta 401 a wato Armored Corps ne, wato kamar sojoji ne masu sulke, suna da shiri na musamman na faɗa da wataƙila harbi ba zai musu tasiri ba saboda shiga ta sulke da suke da su a jikinsu da motocinsu da sauransu. To yana jagoranta wannan bataliya, amma ƙarshe dakarun Falasɗinawa suka halaka shi. An ce sakkowa ya daga kan tankar yaƙin da yake a kai, ya ɗan yi tafiya wasu 'yan mitoci kamar 10 ko 10 ko 20 haka, 'yan mitoci dai kaɗan. Saboda abin da yake zato sun kakkaɓe Hamas daga wannan wajen, yana ganin kamar guri ne amintacce babu wata matsala. A irin wannan yanayin ne dakarun Al-Qassam suka kashe shi. Wasu suka ce sun fasa masa nakiya ne, akwai bambamai da aka binne a gun aka fasa, yayin da suka ce harbi ne daga nesa. Ko ma dai menene, dakarun Falasɗinawa sun halaka a Hassan Daksa a lokacin da kuma gurin da yake ganin ya samu cikakken aminci, saboda suna ganin sun karkaɗe Hamas daga wajen, ashe Hamas ɗin suna nan, aka yi masa kisan gilla, inda take a nan suka shiga da shi burzahu, kuma aka ɗauke gawarsa aka wuce da ita Isra'ila. Haka zalika sojojin da ke tare da shi su ma an halaka wasu tare da raunata wasu. An ce tankoki ne sun kai kimanin guda 7. A shirin da muka gabatar muku jiya mun saka muku yanda wato waɗannan tankoki suka haɗu da ta kansu, yanda dakarun Palestina suka yi ta tarwatsa su ɗaya bayan ɗaya. Mun saka muku bidiyon ka waɗannan bidiyo a cikin shirin tare da canza masa fasali, kuma ma dai a yau ɗin nan ba da jimawa ba ɗazu mun saka muku wato waɗannan bidiyoyin gare-gare yadda suke a cikin group. Saboda haka wanda yake so ya gani yana iya koma group tunan mun saka waɗancan bidiyoyi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.